Idan mun lura, za mu ga cewa dukkan abin da yake haram ne, Allah Maɗaukakin Sarki shi ke ɗaukan nauyin haramta abin da kansa, ko kuma ya zamo haramci ya zo daga gun manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma fa banda su salafawa, don su salafawa ba za su tsaya sai Allah ya haramta abu ko annabi ya haramta abu ba. Duk abin da suke da tunani ko hangen cewa hakan ba daidai ba ne, to za su fito su ce in ka aikata ka zama arne domin bid'a ne. Wannan ta sa marigayi Albani Zaria ya fito yake cewa duk wanda ya ce dan darajan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aikata bid'a kuma shi arne ne.
Sai mutum ya zo ya ce dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne, arne, bid'a ce, wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane.
Sai dai kuma yana da fahimtar cewa za ka iya cewa Allah ya baka don son da yake yi ma annabi.
Saboda haka dan Allah kaɗai. To amma Allah ake cewa dan san annabi Allah ka bani kaza, saboda san annabi ga Allah siffa ce tabbatacciya gare shi.
Wato son da Allah yake yi ga annabi, don wannan ne zaka ce Allah ya baka, amma ba don annabi ba. Duk da bai kawo aya ko hadisi da take karfafan wannan fahimtar tasa ba, amma dai haka ya kawo. To Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ka nuna mana ƙarya ka ba mu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.